Duk abin da za a ma ɗan ƙasa a yau, duk abin da za a ma ɗan ƙasa, duk muhimmancin abin bai kai abincin da zai ci ba. Bai kai ba. Duk ƙimar abin, duk yadda yallaɓoi kake ganin muhimmancin abin, yau bai kai abincin da za ku samar wa mutane su ci ba. Mutane suna cikin wani yanayi, ku labari kuke ji, saboda ba kwa cikinsu, ba ku cakuduwa da su. Wata baiwar Allah shekaran jiya ta kai shekara 70 a rama. Malam Nuru shi ya zo ya kiran a majalisi, muka je muka same ta. Wallahi tallahi ₦100 Malam Nuru ya ɗauka ya bata, sai ta fashe da kuka. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. A lokacin kuma mun tashi a karatun zaure na majalisi kenan, kaga kusan ƙarfe 6. Ta ce wallahi tun da gari ya waye bata sa komai a bakinta ba. Malam Nuru na ga ya taho yana kuka. Na ce mishi, Malam Nuru, me faru? Ya ce malam ka zo. Muka je muka same ta. Abinda take nema abinci, mata suke gaya mun an nemi a bata gari ko wani abu, ta ce ita a bata abinci kawai ta ci. Ta ce in an bata garin yaya za ta yi da shi? Ta ce wadda zai karɓi ɗanyen abinci ba yana da abin da zai haɗa ya yi ba ne? Wallahi. Kaga wannan matar, wallahi wadda suke mulkanta sai an tsi da su akan matan nan, domin akwai kuɗinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu, akwai hakkinta a hannunsu. To wannan fa ruwan dare ne, ruwan dare ne. In dai maganan abinci ne, yanzu ba abin da za ku ma jama'a a yanzu dai, ba abin da za ku ma jama'a mafi amfani gare su kamar ku samar musu da abincin da za su ci. Masu hali mawadata, ku shiga cikin abu. Dukiyarka, dukiyarka Allah na ba da ita ne ya danƙa ta don amfanin bayi gaba ɗaya, ba don amfaninka ba, ba don amfaninka kai kai ɗayanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan iktasahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Allah na da waɗansu bayi na musamman wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce don amfanin bayinsa. Yukirruhum fiha ma bazaluha. Allah na tabbatar da su a cikin ni'imomin matuƙar sun watsa wannan ni'iman a cikin bayi. Fa idza mana'uha, annabi ya ce idan suka riƙe suka ƙi su watsa, akko akazaha minhum fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya ƙwace a hannunsu sai ya miƙa ta zuwa ga wasunsu. Duk ni'imar da Allah ko ƙwarewa kaga kai ƙwararre ne a harkar makanikanci, Allah ya maka wannan baiwan ne don amfanin jama'a. Ba laifi ka karɓi kuɗi in an biya ka kuɗin aikinka, amma dai ka san wannan ba abu ne da aka baka don buƙatar ka kai kai ɗayanka ba. Duk lokacin da ka ganka da wata ni'ima, ilimi ne, to an baka ne don jama'a su masu amfana. Ɗazu nake ganin wani bawan Allah da ya buɗe masararsa yana sai da ita 550 50. Ɗazun nan kaga layi da aka yi 550 mudu layi. To akwai mutum ɗaya da buhun zai iya ba da buhu 1000 a raba wa mutanen anguwansu.